A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin kankana. Ga abin da Sha Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 37, yake cewa ita kankana a cikin mafarki lalle wani namiji ne ma'abuci ɓacin rai da rashin lafiya. Wasu suka ce hakika samun kankana wani abu ne da yake da alaƙa da ɓacin rai, amma kuma baya tabbata. Saboda abin da ya sa, kamar yadda Ashabul Kahfi suka shiga cikin kogo, yunwa ta matsa musu, sai suka yi shawara, sai ya zamanto sun aika ɗaya daga cikinsu, suka ce kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Fab'asu ahadukum bi warqikum hazihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azki da'aman falyatikum bi rizqin minhu", kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahfi, sura ta 17, aya ta 19. Shi Muhammadu bin Sirina a cikin fassarorin mafarkinsa abin da yake cewa ita kankana lallai haƙiƙa alkhairi ne mai zuwa ta inda ba a zato. Jama'a, muna yi makuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki.